Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. A yau Juma'a ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tafi ziyarar aiki ƙasashen Japan da Brazil. Hukumar EFCC ta kama wani dillalin filaye na bogi a jihar Kaduna. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Borno ta sanar da guraren da ƙananan hukumomi huɗu a jihar da ke fama da matsalar rashin tsaro za su yi rijistar katin zaɓe. Wasu mutane 12 sun rasa rayukansu a wani haɗarin mota da ya faru a Kano. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 21 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bar birnin tarayya Abuja tare da nufar ƙasashen Japan da Brazil a ziyarar aiki da zai kai ƙasashen biyu. Shugaban ya tashi ne daga filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da misalin ƙarfe 11:15 na safe, inda zai tsaya a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa kafin daga bisani ya wuce ƙasar Japan. Idan ba a manta ba, a ranar Laraba Bayo Onanuga, mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai da dabaru, ya bayyana cewa shugaba Tinubu zai bar gida Najeriya a ranar Alhamis zuwa ƙasashen biyu. Sai dai shugaba Tinubu ya bar Abuja ne a yau Juma'a. Shugaban dai zai halarci taron ƙasa da ƙasa kan ci gaban Afirka a ƙasar Japan, wanda za a gudanar a ranar 20 zuwa 22 ga watan Agustan nan, inda taron zai mayar da hankali kan sauye-sauyen tattalin arzikin Afirka da inganta harkokin kasuwanci da cibiyoyi ta hanyar zuba jari mai zaman kansa na ƙirƙire-ƙirƙire, ɗorewar tsaro da kuma zaman lafiya a yankin. Bayan taron kuma shugaba Tinubu zai tafi ƙasar Brazil a ziyarar aiki ta kwanaki biyu daga ranar 24 zuwa 25 ga watan nan na Agusta. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama wani mutum mai suna Alhassan Garba bisa zarginsa da hannu a wasu laifuka da suka shafi zamba a jihar Kaduna. Mai magana da yawun hukumar Dele wato Oyewale ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a a Abuja. A cewarsa, mutumin ana zargin sa ne da satar wato filaye a Kaduna tare da bayyana kansa a matsayin dillalin gidaje da filaye. Sanarwar ta ce wanda ake zargi na damfarar mutane ne ta hanyar sayar musu da filayen bogi. Sanarwar ta ce guda daga cikin zarge-zargen da ake yi masa, ya sayar da wani fili ga wani mutum akan kuɗi naira miliyan 14.5. Inda daga baya ya gano cewa takardun bogi ne ya bashi, kuma filin ba na wanda ake zargi ba ne. Kakakin ya ce a binciken da hukumar ta gudanar ta gano cewa aka wato an sayarwa da wani fili ya kuma biya kuɗi ne a asusun banki na wanda ake zargi ya bayar. Binciken ya kuma nuna cewa an tura kuɗi naira 900,000 da kuma naira miliyan 8.8 ga wanda ake zargi. Sannan sanarwar ta ce wanda ake zargi ya shafe tsawon shekaru yana damfarar mutane ta hanyar sayar musu da filaye na bogi. Kakakin hukumar ta EFCC ya ce za su gudanar da bincike, bayan kammala bincike za su gurfanar da shi a gaban kotu. Wani haɗarin mota ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 12 a ƙauyen Samawa da ke ƙaramar hukumar Garun Malam a jihar Kano. Lamarin ya faru ne da safiyar yau Juma'a a kan hanyar Zaria zuwa Kano, inda ya haɗa da mota ƙirar tirela da ke ɗauke da kaya da fasinjoji. A cewar hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, ta ce binciken farko da ta gudanar ya nuna cewa haɗarin ya faru ne sakamakon wata matsala da wata mota tirela ta samu.
Mutane 19 haɗarin ya rutsa da su, inda 12 daga cikinsu suka mutu, biyar suka samu raunuka yayin da biyu kuma suka tsira. Hukumar ta ce an kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Kura, yayin da aka kai gawarwakin waɗanda suka mutu asibitin Nasarawa. Kwamandan hukumar a Kano MB Bature ya a ziyarar da ya kai gurin ya ce ana samun yawaitar afkuwar haɗurra ne sakamakon gudun wuce sa'a da kuma rashin bin ƙa'idojin hanya. Ya kuma yi gargaɗi da cewa hukumar za ta ƙara tsaurara matakan tsaro akan hanyoyi bisa ɗabi'ar ɗaukar kaya, dabbobi da fasinjoji a lokacin da manyan wato a lokaci guda da manyan motoci ke yi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora, a dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano na sanar da al'umma cewar a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 za a yi zaɓen cike gurbi na majalisar jiha a ƙananan hukumomin Bakwai da Shanono. Kuma a dai wannan rana za a ƙarasa zaɓen kujerar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gari, wanda ya shafi akwatuna guda 10 ƙarƙashin mazaɓu bakwai. A mazaɓar Shuwaki akwai akwatin Jigawa Bulbula mai lamba 011, sai mazaɓar 'Yan Daɗi da za a yi zaɓen akwatin 'Yan Kifi mai lamba 013. A mazaɓar Garin Sheme kuwa akwai akwatin Kesawa mai lamba 008. A mazaɓar Gwarmai akwai akwatin Kuka Gari mai lamba 009. A mazaɓar Kasuwar Kuka akwai akwatin Joɗa mai lamba 008, sai akwatin Joɗa ɗaya ɗan totan mai lamba 009, sai ɗan totan mai lamba 002. A mazaɓar Matan Fada akwai akwatin Falle Galadanci mai lamba 007. A Shamakawa kuwa akwai akwatin Kunyawa Gari mai lamba 005, sai akwatin Shamakawa cikin gari mai lamba 009. Ku sani, waɗanda ke da katin zaɓe ne na dindindin kaɗai suke da damar kaɗa ƙuri'a a yayin zaɓen. Ku kauce wa ɗaukar makami ko tada fitina kafin zaɓe, yayin zaɓe har ma da bayan zaɓe. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Borno ta ce har yanzu ƙananan hukumomi 4 cikin 27 na jihar babu tabbacin za su gudanar da aikin yin rijistar zaɓe a cikin ƙananan hukumomin. Kwamishinan zaɓe na jihar Abubakar Ahmad Ma'aji ne ya bayyana hakan a wata ganawa da manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar, a yau Juma'a. Ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da Abadam, Gumala, Guzamala, Kalabalge da kuma Marte. Ma'aji ya ce ofishin INEC guda huɗu za su gudanar da rijistar ne a ƙananan hukumomi a cikin garin Maiduguri bisa matsalar rashin tsaro. Ya ƙara da cewa a shirye-shiryen fara gudanar da yin rijistar zaɓe a ranar Litinin mai zuwa 18 ga watan Yuni, wato watan Agustan nan, dukkan mazaɓun garin Abadam da suka cancanta za su yi rijista ne a Yerwa, Peace da Baga Road da kuma Maiduguri. A cewarsa, waɗanda suka fito daga ƙaramar hukumar Guzamala kuwa za su je ne sashen kashe gobara da ke rukunin gidaje 1000 a Maiduguri domin yin tasu rijistar. Yayin da 'yan Kalabalge su kuma za su yi a makarantar firamare ta Goni Kacallari da ke kan titin Mafa a Maiduguri. Ya ce mutanen da suka cancanci rijista daga Marte kuma za su yi rijistar ne a Katamari daura da wato da Tatirim Filling Station, wato Police Station, Gamboru Ngala Road a Maiduguri. Har ila yau Ma'aji ya ce za su gudanar da rijistar ne a matakai uku da za su fara gudanarwa daga ranar 28 ga watan Agusta zuwa kuma 10 ga watan Disamba, tare da fara bayar da rajistar daga ranar 15 ga watan Disamba zuwa 21 ga watan na Disamba. Ya ce kashi na biyu shine 5 ga watan Janairu zuwa 17 ga watan Afrilun 2026, tare da rajistar da za a bayar a ranar 20 ga watan Afrilu zuwa 26 ga watan na Afrilun 2026. Inda kuma mataki na uku shine 4 ga watan Mayu zuwa 17 ga watan Agusta, tare da rajistar da za a bayyana a ranar wato da za a bayar a ranar 24 ga watan Agusta zuwa 30 ga watan na Agustan 2026. A ƙarshe ya tabbatar da cewa hukumar za ta dinga bayar da bayanai akai-akai a dukkan lokacin da aka gudanar da aikin. A nan kuma jam'iyyar APC a jihar Rivers ta ce tana da yaƙinin lashe zaɓen dukkanin ƙananan hukumomi 23 a zaɓen ƙananan hukumomin jihar da za a yi a ranar 30 ga watan Agustan nan. Mai wato mataimakin shugaban jam'iyyar a jihar, Chief Victor, shi ne ya bayyana hakan a garin wato a gurin yaƙin neman zaɓen ƙananan hukumomin da aka yi a ƙaramar hukumar Abia da Apo a wato a jiya Alhamis. Ya buƙaci 'yan takarar jam'iyyar APC da su zama jakadu na gari na jam'iyyar ta hanyar yin koyi da sabunta fata na shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓen ƙananan hukumomin bayan lashe zaɓe. Ya kuma yaba wa shugaban jam'iyyar Chief Tony Okocha saboda haɗa kan mambobin jam'iyyar. Sannan ya yaba wa shugabannin kwamitin zartarwa na jam'iyyar na jiha bisa yadda suka gudanar da zaɓen fidda gwani wanda ya samar da sahihan 'yan takara. Ya ce jam'iyyar APC a jihar Rivers tana da ƙarfi kuma a shirye take ta tabbatar da walwala da jin daɗin al'ummar jihar. Shugabannin al'ummar Yelewata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue sun yi kira ga gwamnan jihar da ya gaggauta gina rukunin gidaje 100 na gidaje masu ɗakuna biyu domin mayar da mutanen da suka rasa matsugunansu tare da samar musu da matsuguni ga iyalai da suka salwanta sakamakon kisan gilla da aka yi wa sama da mutane 200 a ranar 13 ga watan Yunin shekarar nan. Da yake magana da manema labarai a jiya Alhamis, shugaban al'ummar Mitau ya ce dole ne a mayar da waɗanda lamarin ya ritsa da su gidajensu. A cewarsa, suna mai neman gwamnatin jihar da ta yi amfani da kuɗaɗen da aka bayar wajen gina aƙalla gidaje 100 domin ganin an sanya waɗanda abin ya shafa a ciki. Sannan sun kuma buƙaci gwamnatin da ta sake gina musu kasuwar garin ta yadda mutanen za su koma harkokin kasuwanci. Kazalika sun yi kira da a ƙarfafa tattalin arziki ta hanyar tallafin kuɗi ga waɗanda abin ya shafa domin ganin sun samu damar yin ƙananan sana'o'i, tare da samar da ofishin 'yan sanda na tafi da gidanka domin inganta tsaro da hana kai hare-hare a nan gaba.
Sun ce samar da waɗannan matakai zai taimaka wajen dawo da iyalai da suka tsere zuwa gidajensu.